أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه, وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم, ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin albarka na Talata da daren Laraba, 28 da watan Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 15 da wata na 8 watan Agusta, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wanda darasi ne da muke gabatarwa a kowane mako a daidai wannan lokaci tsakanin sallar magariba da sallar lisha'i. Wanda yau za mu tashi darasi na 66 a cikin jerin darussan tafsirin Alƙur'ani na mako a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka, Suratul Baqara. A satin da ya gabata mun fassara aya ta 261, haka ne? Fadin Allah subhanahu wa ta'ala: mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Daga yau da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu fassara aya ta 266 in Allah ya kaddara muna. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alqur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Gabanin mu shiga cikin tafsirin Alqur'ani mai girma, akwai abin da nake so na tunatar da kaina da ƴan uwa masu tarin albarka. Wannan juma'ar da ta gabata, wannan satin da ya gabata, ranar Juma'a, Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da hikimarsa ya zubo muna ruwan sama, wanda wannan ruwan samar sun yi sanadiyar watan zubjewar ko roshewar gidaje da yawa na ‘yan uwa musulmi, wanda da farko muna jajawa wanda wannan ibtila'in ya same su, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya mayar musu da abin da yake mafi alkhairi, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu haƙuri da mu da su baki ɗaya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya an ci jarabawa.
Amin.
Na yi ƙoƙarin na san adadin wanda wannan ibtila'in ya faɗawa, amma ita kanta hukumar mai kula da agajin kwana-kwana matakai da tantance adadin al'ummar da suka shiga cikin wannan jarabawar ba. Amma dai akwai buƙatar waɗannan ƴan uwan suka shiga cikin jarabawa mu yi ƙoƙari mu ga iyayin da za mu iya yi a matsayinmu na al'umma ɗaya, masu bautar Ubangiji guda, masu bin littafi guda, masu kallon alƙibla guda, suna bautawa Allah subhanahu wataala. To akwai buƙatar mu tunatar da kanmu me yake wajiba ga musulmi a lokacin da ɗan uwansa musulmi ya shiga cikin jarabawa. Domin ita duniya juyawa take yi, wa tilkal ayyamu Nudawiluha bainan nas. Allah subhanahu wataala yana jujjuya al'amuransa. Maluma sun tattauna game da ababen da ya kamata idan ɗan uwanka musulmi ya shiga cikin jarabawa kai. Abu na farin shine yi masa jaje a lokacin da duk musiba ta samu musulmi. A matsayin ka kai na musulmi, to ka jajinta masa akan wannan abun, kuma kai masa addu'a Allah subhanahu wataala da ya maisa da mafi alkhairi. Abu na biyu, akwai buƙatar a tausaya wa wanda wannan abun ya ritsa da su, domin ba wanda ya sayi wannan abun da kuɗinsa, abu ne wanda Allah ya ga dama ya zartar da al'amarinsa, shi kuma al'amarin Allah in ya zo babu wanda ya isa ya juya sa. Bisa wannan ina kira zuwa ga al'umma kamar haka. Kira na farin zuwa ga jagororin mutum daga gwamnan jiha zawwa mai martaba sarkin Tawa da kuma président du conseil de ville da merkin ne gaba ɗaya. Wannan al'amarin kada a siyasantar da shi. Musan cewa jarabawa Allah subhanahu wataala shi yake jarrabawa, kuma ni da kai gaba ɗaya ba mu wuce Allah ya jarabe mu ba. To irin wannan ya kamata wa'annan mutanen a kai musu doki, kasancewar suna fama da larurori kamar haka. A wani farin da matsugunnin da za su zauna a kansa ya gagara. Allah ya yassare musu gwargwadon hali, sun samu su dan shiga, kuma shi Allah sai ya hukunta al'amarinsa, kuma sun rasa matsugunne wuraren zama. Kaga akwai buƙatar a yi tunanin ya za a yi a samar ma wannan al'ummar da wuraren zama. Abu na biyu, ‘yan uwa, wanda wannan ba sai mahukunta kaɗai ba, kowanne zai iya nashi ƙoƙari. Shi wala Allah ni da kai muna da dangi cikin wanda wannan abun ya ritsa, suna da buƙata ta taimaka musu gudunmuwa na abinci. Dan wallahi alazim, ko da haka ta faru, akwai wanda shinkafar da zai raba a sanya mata mai da yaji, wallahi gidansa babu. Ko da wannan jarabawar ta same sa na rujewar gidansa, abin da zai ci shi da iyalinsa wallahi alazim bai da shi. Daga irin wa'annan mutanen koma akwai suna buƙatar a taimaka musu, balantana mafi yawan galiban abin ya shafi talakawa ne. Daga suna da buƙatar tallafi na abinci. Abu na uku, wasu ma kayan da za su sanya jidali ne, tufafin sa yawan da za su yi jidali ne. Ba mu ce dole sai ka dinka sabin tufafi ka kai musu ba, amma cikin abin da Allah ya maka na tufafin, kana da dan uwa a ciki, ka taimaka masa a wannan ɓangaren. Abu na gaba, suna da buƙata ta magani, domin yanzu mu kowa ya san muna cikin lokacin da yake lokaci na damana, kuma lokacin damana ana fama da sauro, musamman irin wannan lokacin ko ana fama da sauro. To galiban wasu gaskiya ba sa da hatta gidan sanyin da za a shiga, wasu kuma ana fama da rashin lafiya. Ya kamata a ce an kawo musu agaji akan abun da ya shafi magani da kuma da za su kare kawunan su. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Kira na nabi ɗan uwa zuwa ga masu kuɗin garin nan ne. Al'amari na Allah subhanahu wataala in ya samu dan annabi Adam musulmi, to shi musulmi duk inda yake son ake a ga shi ma ya nuna damuwa da alhininsa akai. Shi yasa annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallake cewa misalin masu imani a cikin ƙaunar juna da tausayawa juna kamar misalin jiki guda ɗaya ne, wanda wannan jikin wani gaba yana fama da rashin lafiya. Idan ya kamu da rashin lafiyar, sauran gababe sun kamu da rashin lafiya su tanye sa. Wannan shine musulunci. Haka akwai buƙatar masu hannu da shuni da su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kada ku ce wai sai gwamnati take taimako, kuma Allah ya ba ku abin da zai taimaka ku taimaka da shi. Wala tansawul fadla bainakum. Wani ma alhaji yaron ka ne mai maka aiki ne, wani dan kabu kabun ka ne shi ke ga maka abinci a gida. Yau kuma wannan jarabawa ta sami sai ya kamata ce kai ne mutum na fa da zaka taimaka masa a rayuwa. To a ƙarƙashin wannan 'yan uwa, tausayi a cikin al'umma mu a yanzu yayi karanci wallahi.
Tausayawa al'umma abu ne mai karanci, wanda yanzu kalla ba ta ji wanda ke tausayawa bayin Allah. Bisa wannan munasabar nike so na ja hankalinmu akan muhimmancin tausayawa al'umma. Ubangiji subhanahu wataala da yake ba da labarin manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗabi'unsa da halayensa, na daga cikin ɗabi'un akwai tausayi. Allah ce fa bima rahmatin minallahi.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Walau kunta.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Ubangiji yake cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Na daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya taimake ka kai annabin Allah, har ka samu ka shiga a zukatan sahabban, kuke zaman to kun dan faru da juna, tausayawa da rahama da take daga wajenka kai annabin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Jama'a, mun fahimta? Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rahama ne. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Ubangiji ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haqiqan manzo ya zo muku daga jinsin ku na ɗayan annabi Adam. Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ce game da masu imani raufun, annabin Allah yana tausasawa, yana jin kan bayin Allah masu imani. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi siffanta sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan annabi cewa tausayawa bata tsaya ba kan annabin Allah kadai, to sai Allah ya ce sahabbai su masu tausayawa junansu ne. Allah ya ce Muhammadur Rasulullah.
محمد رسول الله.
Walladhina ma'ahu.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Ubangiji yake cewa Muhammadur Rasulullah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, sahabban da suke tare da shi, Allah ya ce game da kafirai suna tsananta musu, ba sa tausayawa kafiri, amma ruhama'u bainahum, wa junansu ba su tausayawa ne. Siffa ce ta sahabban annabi Muhammad, suna tausayawa bayan Allah subhanahu wataala. Yasa ya tabbata a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah yana cewa man la yarham la yurham, duk wanda bai tausayin bayan Allah, to shi ma fa Allah ba zai tausaya masa ba. Alhaji, ka taimaki bayan Allah subhanahu wataala, ka tausaya musu, sai Allah da ya tausaya maka ya ƙara tausaya maka a rayuwa. Man la yarham la yurham, duk wanda baya tausayi, manzon Allah ce ba za a tausaya masa ba. A wani hadisi annabin Allah yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Manzon Allah yake cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi, masu jinkai, wai suke taimakawa bayin Allah a lokacin suke cikin damuwa. Annabin Allah ya ce yarhamuhumur Rahman, su ma Allah mai rahama yana tausaya musu. A lokacin da wani abu yake ƙoƙarin ya same ka, idan ka zamanto mai tausayin bayin Allah subhanahu wataala, ba yadda za a yi Allah ya barka kunyata a rayuwa. Allah zai ka maka agaji dalilin kana tausayawa bayin Allah subhanahu wataala. Sai an kulla maka makirci, shine wa makaru wa makarna makaran, sai an kulla maka makirci, dalilin tausayin bayin Allah sai Allah ya ka maka agaji. Ina alhaji dan uwa, so nawa ne duwan ka ɗauko kayan da ya kamata a ce an ci tararka, amma kuma sai Allah ya kare ka, ba za a wannan duk ba za su ga wannan kayan ba. Kana ganin dibara kace ko dubaran direba ne? Wannan ganin daman Allah subhanahu wataala ne, wata rahama ce daga Allah subhanahu wataala. In Allah ya ga dama, sai Allah ya kaddara duwankin su karɓe kayan, kuma sai ka wahala wajen bele su. Inda ya kamata ka ɗauko kashi 1 cikin 5 ka baiwa bayan Allah, kuma ka je ka mika su inda ko godiya ba za a yi maka ba. Jama'a, mun fahimci karatu? Sai annabin Allah ya ce irhamu man fil ardi, ku dinga tausayawa bayan Allah suke cikin halin haula'i, yarhamukum man fis sama'i, ubangijin da ke sama sai ya tausaya muku a rayuwa. Jama'a, mun fahimta? Da ka ya ku bayan Allah, manzon Allah yana cewa la yunza'ur rahmatu illa min shaqiyyin.
Idan kaga mutum baya tausayi a rayuwa, to annabin Allah ya ce wannan halakake ne. Da kaga mutum baya tausayawa, yanzu fa wani kawai fa jin wannan an ce an yi ambaliya, jin cewa kawai an yi ambaliya, jin kawai an yi ambaliya ya sanya kawai yana wasu maganganu, wai ya manta cewa Allah subhanahu wataala shine al-muqaddir. Kaji mutun yana cewa ai ya san muhurin ba irin nasu ba ne. Ko kun bayyana? Wai ai ya san ba irin nasu ba ne, dan me zai je yayi gini? Ai mutun yana yin abin da yake da iko ne akai. Kai fa karan kanka abin da kake fama da shi na dukiyar ba kai ka baiwa kanka ba. Wancan kuma talakan da yake fama da talaucin ba shi yake talaka ba, da kai da shi gaba ɗaya kun ga kanku ne a yadda Allah yake so ya ganku. Ina fatar mun fahimta. Don haka ba wanda zai zamantowa baya tausayi face wannan mutum da halakake ne, Allah ya kare mu. Jama'a, tausayawa bayun Allah na da falala, na da fa'idodi da yawa. Na daga ciki tana sanya Allah subhanahu wataala ya tausaya maka. In ka zamanto mai tausayi, to Allah subhanahu wataala zai tausaya maka. Kuma wannan ya tabbata a tarihi, in zaka dinga bincikawa zaka karatu mai dimbin yawa cewa tausayi na daga cikin abin da ke sanya Allah subhanahu wataala ya lullube dan annabi Adam da rahama. Wallahi la'azim akwai bayin Allah da yawa da Allah yana buɗe musu arzikin su ne, yana yalwata musu ne daga falalarsa dalilin tausayawa bayin Allah da suke yi. Kaga kana ta bayarwa kuma sai abun ya ƙarar. So nawa zaka ba mutum kyautar jika, ita kadai ke gare ka a aljihu, kuma kana karawa gaba sai Allah ya baka jika 10. Duk mutum mai hankali ya san wannan yana faruwa. Kuma wannan jikar da ka hana ta, wallahi jika 10 ba za ka same ta ba. Ko kun banci karatu? Da ka hana ta ba za ka samu wannan jika 10 ba. Amma saboda Allah yana son ka da rahama sai ya ce ba da ni ma sai na baka. Abu nabi ɗan uwa, tausayawa bayun Allah na daga cikin abin da ke sa Allah ya so bawansa. In ka zamanto mai tausayi, to zaka samu soyayyar Allah subhanahu wataala. Zaka ɗan uwa, da duk wanda yake buƙatar ya samu soyayyar Allah, to dama ta samu. Tausayawa bayun Allah da suke cikin wannan halin haulayi. Yanzu fa wasu da yawa sun tare alakwalkin nan gwamnati sun je sun zazzauna a cikin wannan sabaron, ba dushkin nan zama, ba dushkin nan biyan buƙata, ba gidan sange, ba wuta, ba ruwa. Kai, wallahi akwai jidali. Kuma alhaji Allah ya baka miliyuka, kuma kana ganin su kana hucewa. Ai ya kamata kai ko ba ci maka ya kamata kai wani abu ba, to in dai da hankali ya kamata kai kai, ba sai an ce kai ba. To yin tausayawa bayun Allah yana sa Allah ya so dan annabi Adam, sannan kuma yana sa bayun Allah su soka, ka samu soyayyar mutane. Akwai alhajin da fa Allah Allah al'umma take ta shiga cikin jarabawa saboda bashi. In ma ya shiga cikin jarabawa, dariya za a dinga masa. Kusan dalili ba wanda yake makomi. Amma gwada ka zamanto mutunan kirki nagartacce, ka zamanto mai tausayawa bayun Allah, mai tallafa musu, wallahi alazim ba wanda ya sai nuna ka da yatsa a zauna lafiya. Da ma baka ban idan ka zamanto kana saki kana baiwa bayun Allah, to ba wanda ya sai ya zo ci maka mutunci gaban su, ya faɗi maganar da magana akan ka a kwashi lafiya. To tausayawa, taimakawa bayun Allah ta hanyar tausayi na daga cikin abin da ke sa mutum ya soye samu soyayyar bayun Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya zamanto mai tausayi jama'a, to ya siffantu da siffar da manzon Allah ya siffantu da ita sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zamanto mai tausayawa bayun Allah, to ka siffantu da siffar da annabin Allah ya siffantu da ita. Jama'a mun fahimta? Da mu zamanto masu tausayi sai Allah subhanahu wataala ya taimaka ya muna. Abu na ƙarshe daga cikin fa'idar tausayi jama'a shine tausayawa bayun Allah na daga cikin abun da ke sanya Allah ya gafarta wa dan annabi Adam zunubinsa. Tarin laifinka, tausayawa bayun Allah, taimaka musu idan su shiga cikin halin haulayi. Dan wallahi akwai wanda ba zai iya zuwa ya roƙe ka ba, amma shi kai kanka ka san cewa yana cikin buƙata. Kuma ba dan da wannan halin ya samu gare shi ba, wallahi in ƙasa za ta daɗe ba zai zo ya ce maka yana da larura ba. Kuma har yanzu ma ya kasa zuwa ya ce maka alhaji fa akwai damuwa. Malam, wani abu ya taɓa faruwa a ramma, Wani alhaji ne ya zo wajen makocinsa ya ce masa zai je umara da shi da iyalinsa baki ɗaya. Alhajin mai kuɗi ne, abin da ake cewa kuɗi, ya doke kaf gidansa, ba wanda aka bari za a je da su umara. Amma makocinsa gidansa abin da za a ci babu. Yazo yake ga makocin fato kaje fa mu za mu yi tafiya, za mu je umara, kuma sai Allah ya maido mu. Makocin ya bata rai, ya ce alhaji Allah ya sa sai kun taka jirgin sama ya watse da ku. Alhaji Allah ya sa sai kun taka jirgin sama ya watse da ku. Yace wani ni ya zafi haka? Yace wallahi ka san gidana kwanaki ba a daura tukunya ba, kuma ka sani ba baka sani ba. Yanzu ka zaka dan yamma mutane kana ce min zaka je umara da kai da iyalinka gaba ɗaya, gani ina cikin halin haula, he na zo na ce maka. Alhajin ya tashi ya je ya ɗauko abinci, ya sa aka kawo mota aka dangane aka sauke masa abinci. Aka yi ƙara maimaita sa ce wani za mu je umara da ni da iyali na. Yace alhaji Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya, Allah ya sa ai aikin haji cikin aikin umara cikin sa'a. Kaga wannan ya masa wa'azi, wallahi ya masa wa'azi. To ina jin ta kai da masu kuɗin mu sai an dinga musu haka, don akwai wanda wai jiran yake sai ka zo ka ce wani ina da buƙata sannan ya ce maka maka. Ya nuna cewa bai sa aikin da yake ba. Akwai wanda su Allah ya taso suna da wadatar zuci, duk yadda yake ciki ba zai zuwa ya faɗa maka damuwarsa ba. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu, da fatar wannan kiran dai ya zai kai inda ya kamata a ce an ji sa. Haka duka wannan ƙalubale ne da duk masu kuɗin tawa su ji da kyau, ɗan uwanmu suna cikin halin haula'i. Wani fa yau abun ba ma zan birgiyatar da gidansa ba, abinda za a dora gidansa shinkafa da mai gagara su take yi, wallahi bai da ita, kuma Allah ya san bai da. Wallahi wani sai ya zo ya ciyo bashin garin rogo, gari da zai kai kwada gidansa a ci. Ya akwai wanda fa sai an zo ƙarhe 10 na dare kaga mace ta zo sayan rabin kilon shinkawa ƙarhe 10 dare, kaga san babu. Kuma kana nan zaune kawai ka tara kuɗi ka kulle, jira nake lokaci ya zo ka hidda zakka, kana tura mutane jika bibi kana dariya dan ramu mutane. Allah shi yahe muna. To arama aya ta 262 sai Allah ya ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Allah ce alladhina yunfiquna amwalahum, wa'inda suke ciyar da dukiyoyinsu, arzikin da Allah ya ba su, fi sabilillahi, a tafarkin Allah subhanahu wataala, a yi wa Allah subhanahu wataala da'a da kuma abin da yake na alkhairi, wala yutbi'una ma thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, sannan kuma ba sa biyarwa da abin da suka ciyar, abin da suka bayar, su kasance suna masu gurantawa da kuma cutarwa cikin abin da suka bayar. Allah ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladar su a wajen Allah subhanahu wataala. Lahum ajruhum inda rabbihim, Allah ce suna da lada a wajen Allah subhanahu wataala, wala khawfun alaihim, sannan kuma ba tsoro a tattare da su inji Allah subhanahu wataala game da abin da za su haɗu da shi bayan mutuwarsu, wala hum yahzanun, kuma Allah ce ba za su yi da nama bayan sun bar wannan duniya. Wannan ayar malamai suka ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, mun yi bayanin muhimmancin ciyarwa ko? Sai Allah ce waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a tafarkin Allah subhanahu wataala, dan a nuna maka cewa ba ko ina ba ne ake sanya dukiya, ba ko ina ba ake ciyarwa, a'a, Ana buƙatar ciyarwa ta kasance a tafarkin Allah subhanahu wataala, taimakawa masu tafiya wajen yaƙi, kula da malaman islamiyya, kula da makarancin ne, kula da riyoji, kula da honhuna da makamantan ayyukan alkhairi. To Allah ce masu yin wannan ciyar da dukiyarsu a cikin tafarkin Allah, bayan sun ciyar kuma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, ba sa bata abin da suka ciyar da shi, ai suka ciyar da shi ta hanyar gurantawa da ma kuma cutarwa. To malamai suka ce menene alman, menene guri? Suka ce shine zikrul ihsani wa ta'dadihi wal fakhr bihi, shine mutun ya dinga ambata alherin da yake wa bayun Allah kuma yana kilga wannan abu, yana alfahari, yana kuri da shi, shine gori. Ka dinga ba da labari kana ambatan abun da kake yi na kyautatawa, ai ni na sai wani kaza, kaga almanni kenan, ka guranta masa. Ko ka ba mutum riga, sai bayan ya saka yayi ya je ya kai ta an wanke an goye ke, ya fito masha Allah yana sheki cikin al'umma, ana kallon suka ce ai wacce rigar ni na basa, wannan gori kenan. To al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala da ya zo akan wannan gabar, akan abin da ya shahi gori, sai ce shi al-mannu qism nau'ani, gori kashi biyu ne. Gori mun san gori ko? Kai mutum gorin abu to kashi biyu ne. Yace mannun bi qalbihi min ghairi an yusarriha bihi, mutun ya dinga gurantawa a zuciyarsa cewa ai ni ne mawa ne kaza, ni na sai masa gida, ni ne masa kaza, ni ne masa kaza, ni ne masa kaza. Amma fa wannan a zuciyarka ba tare da ka faɗe shi ba, tare da ka faɗa ba kowa ba. Amma dai kan kullun dai zaka in ya biyo kana ganin shi masha Allah muhtaram cikin al'umma, ana girmama sa, ai ni ne muka kaza, ni ne na bashi wancan mashin ba, ni na sai masa kaza, ba a kallon sa ni ake kallo. Wannan ka goranta masa amma a cikin zuciya. Suka ce wannan gorin koda ko bai bata ladar sadaka, to yana hana mutun ya halarci irin ni'imar da shi ma Allah ya yi masa. Domin kai kanka da ka bayar to Allah ya maka ni'ima, amma kuma Allah bai goranta maka ba. Ko kun fahimci karatu? Shi Allah ya maka ni'imar, amma shi Allah bai goranta maka wannan ni'imar da ya maka ba. To yin wannan tunanin yana sanya mutun ya kasa hararo wato ni'imar Allah subhanahu wataala akan sa, sai da Allah ya baka kuɗin bai baiwa wani ba, haka ne? Sannan kuma Allah ya taimake ka da ciyarwa, kai zaka iya doka ka bayar, ga wani can kuma ya fika kuɗin amma bai iya bayarwa. Wannan kanshi shi kansa karatu ne fa. Akwai wanda Allah subhanahu wataala ya taimake sa ya ba sa kuɗi, kaga Allah ya ba wasu kuma ya hana ma wasu. To in ana gorantawa sai Allah ya goranta maka ce ai mu muka baka ba su wane ba, amma sai Allah ya kare ka a hakan. To kuma cikin wanda aka bai wawa sai Allah ya raba ku kashi biyu, sai ya sanya kai kana da ƙoƙarin kai alkhairi zaka iya fidda ka bayar. To shi kuma wani bai da wannan zuciyar. Akwai wanda har ka zo ka ta habaici kana magangana, wallahi sai dai kawai ya ji ta ya tashi. Ka Allah ya raba mu da rashin zuciya. Kai Allah shi dan kara maka kuɗi na hita hankali kuma ka kasa mutum hanyar zo. Akwai wanda fa zai zo wallahi malam yafi ƙarfin miliyan 30 a aljihu, amma wani zai zo da buƙatar bata kai jika 10 ya cika san wallahi yanzu babu kasuwa, kasuwar zamani. Allah wadaran naka ya lalace. To kaga wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. Allah ya baka kuɗi ni'ima ce, to kuma a baka kuɗin kuma aika mai kyauta shi ma kansa ni'ima ne. Sai ka wa Allah godiya bisa wannan ni'imar da ka zamanto cikin masu bayarwa. Akwai wanda fa duk abin da za a yi sai an gaya mai saboda an san yana yi. Akwai wanda shi na yi da kuɗin amma fa bai bayarwa, da haka sai a abubuwan ma bai da labari. Eh, saboda bai bayarwa, matsolo ne. Allah ya raba mu da ire-iren su. Sai malai ce abu na biyu kuma shine mutun ya goranta wa mutun ta halshen sa ya aikata, kai wani fa mu muke maka kaza, ai ni ne ma kaza, nan ne maka kaza, nan ne maka kaza. Wannan shi ake kira da gori. To wannan musiba ce, wannan musiba ne. To me hukuncin gori a cikin musulunci? Ka guranta mutun nan kai masa abu, dan ka sa mutun mota ko ka karanta masa kuɗi yayi kaza. Kasa akwai wanda fa in ya tashi tsarin goranta maka, in Allah ya ɗaukake ka to.
To da ya taɓa maka wani sai ce ai da yaro na ne, ni nan ne maka kaza, ni ne mai arman farin, ni na bashi kaza, ni na bashi kaza, ai ya ci kuɗi na kaza. Duka wannan gori ne fa, yana daga cikin gori. To me hukuncin gori a musulunci? Malamai suka ce shi almanu ka goranta wa mutum, ka ce kai kai mai, kai kai masa, kai kai ma. Suka ce wannan min akbaril kaba'ir, daga cikin manyan zunubai. Da haka haramun ne ka goranta wa mutum. Da ana gorantawa ai da Allah ya zai goranta maka. Shi yasa Allah ce manzo Allah yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamukum balillahi yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Suka zo suna kuri gaban manzon Allah cewa mun musulunta, mu musulmi ne yanzu. Sai Allah ce kai ka ce kasu maka gorantawa, Allah ne in za a gorin da Allah ya datar da su, dan ba wanda ya saye shari'a da kuɗin sa. To gori a musulunci haramun ne. Gori a musulunci haramun ne. Wannan ayar tana tabbatar da wannan. Haka ayar mai zawa bayan ta, la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha, an hananta la nahayi ce. Shi kuma al nahyu fil qur'ani yadullu ala tahrim. Idan Allah ce kad ayi abu kaza, to wannan abun haramun ne. Ko kun fahimta? Wannan kaida ce gun malaman usulu. To Allah ya ce la tubtilu sadaqatukum, kad ku lalata sadaka da kuke yi bil manni, ta hanyar goranta wa mutum. Ashe yin gori na daga cikin abin da ke lalata ɗakin ɗan annabi Adam. Ko kun fahimta? Idan kai yi wa mutum abu kuma ka zo kana goranta masa, to wannan aikin alkhairin da kai ya lalace, baka da ladarsa. To da haka man gori haramun ne. Ya tabbata a cikin hadisin da Mu'adh Abi Dharr al-Ghifari, Abi Dharr al-Ghifari alaihi radiyallahu anhu wa arda, ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa thalathatun la yukallimuhum Allah, mutane guda uku, kalar al'umma guda uku, la yukallimuhum Allah, Allah baya musu magana a ranar tashi alkiyama, wala yanzuru ilaihim, kuma Allah subhanahu wataala ba zai dubi zuwa gare su ba da idan rahama, Allah ba zai kalle su da idan rahama ba. Sannan walahum wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Annabin Allah ya ce mutane guda uku, mutum guda uku jama'a, manzon Allah yake cewa la yanzurullahu ilaihim, Allah baya kallon su, wala yukallimuhum, kuma Allah ba zai musu magana ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun azim alim, suna da azaba mai radadi. Kamar ka tambaye manzon Allah su waye, fa qara'aha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalasa mararin, manzon Allah ya maimaita ta har sau uku cewa mutum guda uku Allah fa ba zai musu magana ba, Allah ba zai tsarkake su ba, Allah ba zai dube su ba, kuma suna da azaba mai radadi. Har sau uku annabi ya na maimaita wannan maganar. Faqala Abu Dharr al-Ghifari, sai Abu Dharr al-Ghifari yake cewa khabu wa khasiru, sun tabe sun halaka. Wa'annan mutanen kan sun tabe sun halaka. Manhum ya rasulullah? Yace su waye ya annabin Allah? Wa'annan mutanen annabin Allah a nuna mana su, su wane ne su? Manzon Allah yake cewa al-musbiru izarahu, shine wanda yake take wandansa. Jama'a kun ji? Al-musbilu izarahu, wanda yake takar wandansa. Manzon Allah ya ce ba Allah ba zai masa magana ba a ranar tashin alkiyama, Allah ba zai kalle sa ba, Allah ba zai tsarkake sa ba, kuma za a jibga sa cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Mun fahimci hadisin da kyau? Al-musbilu izarahu, wannan hadisin al-Imam an-Nasa'i ya fitar da shi. Al-musbilu izara, kasan fa wani in ba ya take wando bai jin daɗi, tsabar lalacewa. Wasu yana ganin wai dage wando ai ayan izala ne suka zo da shi. Wallahi ba zancen izala ba ne, zancen annabin Allah yake. Manzon Allah ne ya karantar, ya ce wandan mai imani wato rabin kogoro, kuma ya ce duk mutunan da ya bar wandansa ya wuce ijiyar kafa to wuta yayi, Allah ya kare mu. Haka in ma kana takewa ka ji tsoron Allah ka dage wandanka, in ma baka dage shi ba yayi ƙwarai to ka kadde shi wuce ijiyar kafa, kadde shi wuce, kadde shi wuce ijiyar kafa. Amma ga mutuna ta takar wando tsabar kazamta, wando duk yayi abun nan daga baya. Allah ya sauke. Wani fa zai dinka shadda gizner Saboda tayar ya dage masa wando, wallahi ba zai iya saba, sai ya kyauta da ita. Saboda ta dage. Wani fa in ya ga daga gewan sai ta ganin wani ba kauye ne. Dan Allah, da ke da shi waye ba kauye? Shi da ya bi karantarwar manzon Allah, kai da kuma aka maka alkawalin ababe guda huɗu: Allah ba zai maka magana ba, ba zai kalle ka ba, sannan kuma Allah ba zai tsarkake ba, sannan kuma kana azaba mai radadi. Da kai da shi waye ba kauye? Allah ya kare mu. Sai manzala ce wal mannan, da wanda yake gorantawa bayin Allah. In yi maka abu ya zo ya ta kawaya, kowa sai ya sani. Ka safa akwai wanda in yi maka alkhairi a ramma, to sai kowa sai ya san ya ma alkhairi. Kana tashi sai ya kirawa da ai aran ma ya biyo nan, ai hadda jaka 50 ma da bashi. Sai a kira, ai da mun ga mu da aran ma, ai na bashi kaza. Kaga wannan guri ne, saboda in labarin ya zo gun wanda aka ba, ba zai ji daɗi ba. Haka ne? To wannan musibar shi in zaka yi kai a goyi. Eh, sai annabin Allah ya ce na uku shine wal munfiqu silatahu bil halfi, shine wanda yake wato saida hajarsa da gaski da ƙarya. In ya zo kasuwanci, wallahi mu kan mu ma wajen sarowa kaza ta kawo da kuma wallahi ƙarya yake. Yasa mafiya yawa ƴan kasuwa aran ƴan wuta ne, ban ce duka, mafiya yawa, saboda ƙarya ta yi yawa ciki. Hatta anti shock kin ga ta sawa sai ai ma ƙarya, sai mu kan mu wajen ɗauko shi kaza muka ɗauko shi, kuma ƙarya ake yi. To manzon Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba, alaji ka gyara. Mun fahimta? Wanda yake sai da hajarsa da ƙarya, ai wallahi ko kai sai ka tace wallahi ko mu ɗauko shi haka nan ba. Nawa ya kama maka? Wallahi kaza ya kama min. Ba wasa ka rantsuwa kawai, in yana saya ya saya, in baya saya ta yi tafiyarsa kawai, kuɗin ka kasa. Amma zaka sai kayan rantsuwa, wannan kana halakar da kanka ne. Allah ya kare mu. A hadisin al-Imam Muslim, annabin Allah yake cewa, ruwaya Abdullahi dan Umar, ya ce thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim, mutum guda uku Allah ba zai kalle su ba da ijiyar rahama a ina alkiyama. Mutane guda uku Allah ba zai kalle su ba da idon rahama a ranar tashin alkiyama. Daga cikin manzo Allah ce al'aqu liwalidayhi, wanda yake kuntata ma uwayensa, wanda yake gusguna ma mahaifansa, wanda yake tozatar da uwayensa, wanda yake walakantar da mahaifansa. Annabin Allah ya ce Allah ba zai masa rahama ba, zai kalle su irin ainihin alkiyama. Kasa akwai wani fatsabancin mutunci gaba ɗaya akan uwayensa sun kare ya gagga. Akwai wanda fa wallahi in ma masta zauna kuka take akan sa, kuka kasa mamaka kuka, la haula wala, wallahi zaka ga abunda baka so a duniyar nan. Allah suka ce laifi guda uku Allah ne bari sai an je kiyawa mutun hisabin su, a azurtar da mutum. Laifi guda uku Allah baya barin mutum sai ya mutu sannan ai mai ukuba, tun nan duniya Allah yake azabtar da shi. Na daga cikin wannan laifin shine kuntata mu uwaye, kuntata mu uwaye. Mafiya yawan mutane yanzu sai dai wanda Allah ya kiyaye. Sai manzo Allah ya ce wa mudminul khamar, da wanda yake ya doge akan shan giya, dan ƙwaya ne, mashayi, dan sholisha, shi ma yana cikin wannan. Sai manzo ce wal mannan bima a'ta, da wanda yake gurin abin da ya bayar, wanda yake gorin abin da ya bayar, in ya baka abu ya ta goranta maka. Jama'a mun fahimta? A ruwayar al-Imam Ahmad, hadisin Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa ardah, annabin Allah ya ce la yadkhulul jannata sahibi hamsin, mai ɗaya daga cikin ɗabi'a guda biyar ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda aka waye gari yana ɗabi'u ɗaya daga cikin ɗabi'a guda biyar, annabin Allah ce ba shi ba shiga aljanna har abada, ba zai shiga ba. Jama'a mun fahimta? Ku ji da kyawu. Na farko a mazalce mudminu khamrin, wanda ya mai da giya kamar ruwan shansa, dan ƙwaya. Wai ba sai fa giya kaɗai ba fa malam, a solution tana ciki, tabar wiwi tana ciki, dan ja yana ciki, in akwai dan tsawa ma duk shi ma yana ciki. Eh, duk sun shiga ciki. Ai duk ƙwaya ƙwaya ce ko? To Allah ya kare mu. Mutum na biyu sai manzo Allah yake cewa wala mu'minu bi sihr, da kuma wanda ya aminta da sihiri, wanda yayi imani da sihiri, shi ma ba zai shiga aljanna ba. Ka san yanzu mutane da yawa Kaga mutum masha Allah kana ganin shi ahlus sunna ne, ashe dan iska ne wallahi. Baka gane dan iska ne sai ya shiga jarrabawa, kaga shi gidan boka. Har yanzu fa ana tafiya gidan boka yaran ma. Har yanzu ana tafiya gidan boka, kaga mutum ya tattaka. Wallahi ni na ga harkar dai makwacin nan na ga ya sa mi idanu kware da gaske. To sai ke da idanun da ya sa maka mana shi a zauna lahiya. Ya sa maka idanu sai ka fidda su, shikenan sai a ci gaba da zama lafiya. Amma kana zuwa wajen boka wallahi ka gafurta. Sunanka arne kafiri. Allah ya kare mu. Wa qati rahimin, da kuma wanda yake yanke zumunta, ya ce da ni da kai ko lahira kan Allah shi hada mu da kuma zumun kai, to shi ma yana ciki. Wala kahin, da kuma boka wanda ya mai da bokanci sana'a. Wala mannan, da kuma wanda ya zamanto mai gorantawa bayan Allah. Annabi ce duk wanda ke da dabi'a ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ba shi ba shiga aljanna, Allah ya kare mu. To jama'a, ya za a yi ka magance matsala ta gori? Wani Allah ya yi masa yana da ƙoƙarin taimakawa, sai dai bakin shi bai zama kurum, in yayi sai ya faɗa. To ya za ka magance wannan rashin lafiyar? Masu ka ce akwai hanyoyi kamar haka da mutum zai iya magance wannan rashin lafiyar. Hanyar farin, ka tuna cewa Allah subhanahu wataala huwal mun'am fil nafsi amrihi. Wannan abun da ka bayar fa, ka sa a ranka cewa ba yin ka ba ne, yin Allah ne. Shi Allah shine wanda ya ni'imtar da kai da wannan ni'imar. Mun fahimta?
Na'am.
Wa annaka ayyuhal abdu wasit, kai bawan Allah, kai dan tsaka tsakiya ne, dan aike ne. Allahu wal mun'im ala abdihi fil haqiqa. Allahu wal mun'am ala abdihi fil haqiqa. Allah shine wanda yake ni'imtar da bayansa a zahiri. Abinda malin yake so nuna mana shine cewa idan ka zamanto kai mai ɗabi'ar in ka ba mutum sai ka goranta masa, to malai ce idan kana son ka magance wannan rashin lafiyar, abu na farin shine ka sa a ranka cewa wannan fa abun da ka doka ka basa, to Allah ne ya basa, ba kai ba ne ka basa. Mun fahimta? Shi Allah shine wanda yake bayarwa. Kawai kai Allah ya sanya wannan arzikin nawa ne, to a hannunka zai biyo, kawai miƙa masa ne. Shi yasa a kula da bai ga ba kai niyyar kyauta ba, baka tashi sadaka ba kawai, kuma ka ji kana doka kana miƙawa, arzikin wani ne a hannunka, Allah ya ce sai ka, kuma wallahi baka ya ce shi. Akwai wani ba sai ka tafi gida ka kwanta ka kasa kwana, sai ka kira shi, wani kana ina, zo mu ga wuri kaza, iske ni gida, ka ɗauko ka mika mai, saboda Allah ya ce sai ya shiga a hannunsa, kuma wallahi ka kada masa. Jama'a baka ba ne? To wannan in ka sanya shi zaka samu salama a zuciyarka. Abu na bi ƴan uwa, mutum ya dinga tunanin cewa gorantawa mutum kamar kana kaskantar da shi, kana botar da shi ne, yana sa ya ji a kullum za a dinga ai kamar bawan kai ne, saboda kullum kai ke mai, domin mai gida shi kewa yaransa. To kuma wannan abun ba a son ka dinga tunaninsa, saboda shi Allah shine oga kwata-kwata, shine mahalicin sammai da kasai. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala shine wanda ya kamata a kaskantar da kai gare sa. Amma duk wanda kake goranta ma, to in ya kuka hadu dole ya kaskantar da kansa a gabanka ko saboda kana yi masa. To kuma ba a buƙatar wannan abun a rayuwa, so ake kowa ya kaskantar da kansa wa Allah subhanahu wataala, ba wani ba. Ka kaskantar da kanka ga Allah madaukakin sarki. Abu na uku, goranta wa mutum. Gori, mai wanda yake ɗabi'ar gori ya zamanto yana tunani, yana dibin irin abin da Allah ya masa da ni'ima. Ka dibi irin yadda Allah ya maka ni'imomi masu ɗimbin yawa. Allah ya yi ka na farin ga ka mutum, inda Allah ya ga dama wallahi sai Allah shi ka jaki a ta jibga makara da cawa ana ɗauko kana saidawa. Amma sai Allah ya yi ka mutum, ko mutum ma musulmi cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Kuma Allah ya yi ka da hankali. Kusan hankali ba karaman ni'ima bace fa. Arama hankali ba karaman ni'ima bace. Yanzu ka dibi duk mahaukatan suke yawo tsirara, wani bai da riga, wani bai da wando, wani gashi nan sai ya gudu a kawo masa. Ba fa wanda ya je kasuwa ya sayi rashin hankalin da kuma ai da man ni'ima ce. Ko cikin mahaukatan ai ga wanda ya yi ka ƙwaƙwalwa, wallahi jarabawa ce ta rayuwa. Wata rana wani bawan Allah yana tafe, sai kusoshin tayar motarsa suka lalace. Kusar tayar motarsa suka lalace. To inda yake tsayawa gab inda ke da kai mahaukata, gidan mahaukata ne.
Sai ya fakin hanyar ba kowa mai biyowa, kuma ga mota ta samu matsala, kusoshi gaba ɗaya da taya ko ce guda taya duka guda huɗu ne ko biyar sun lalace, ya rasa yadda za shi. To sai wani mahaukaci ya hango sa, mahaukaci sai ya hango sa, sai yake tambayar sa, "Alhaji, lahiya?" Mahaukaci kuma na tambaya, bai dai wata ba, sai ba shi amsa, ya ce kusoshin mota na ne suka samu matsala. Sai ce, "Alhaji, motar ka taya nawa gare ta?" Sai ya ce taya huɗu. Ya ce kowace taya kusa nawa ke gare ta? Hudu. Ya ce to ka rarrage guda guda, ka hiddo ko ina, ka hiddo ɗaya ɗaya, sai ka haɗa wadda ba ta da mana. Ah, Alhaji ɗigo kile kawai ya sance tayoyi, ya sake kusoshi, sai ya cire guda, ya cire guda, ya cire, sai sun koma uku uku. Sai ce nan ba gidan mahaukata ba ne. Sai ce to in gidan mahaukata na, gidan wawaye na. In gidan mahaukata ne, gidan wawaye ne. To dama Allah yana ba da al'amarinsa da wanda ya ga dama. To ka dinga halarto da ni'imar da Allah ya maka a rayuwa. Wani fa mahaukaci ne, amma fa wallahi tunani ya fi kashi. Kuma sai Allah ya ɗauki dukiya ya baka. Ku taso da akwai wanda batun da ka taso saman velo yake yawo, har yanzu kuma saman velo yake. Haka ne, tun da ka taso saman velo yake, kuma har yanzu saman keke yake yana ta yawo, kuma wallahi bai taba jin damuwa ba a rai. Amma kai ka sai wanga moto, ka kyautar sa, ka sai wannan, ka sadaka, an sace, ka sai wannan, ka sai wannan. To wannan ni'ima ce mai zaman kanta. Bila adadin sai sun mutu ba su gidan kansu ba. Yaushe aka aike ka alhaji har ka samu ka gina da gidan mace huɗu duk ka sanya su? Akwai wanda ko da aka aihi babanka dan kasuwa ne, kuma hanya zube da gidan kansa. Wannan ni'ima ce. Amma kuma Allah bai goranta maka ba, sai kai dan ka ɗauke shiriri ta ka ba bawon Allah ka dinga goranta musu. Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Shine Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Sannan ba sa biyarwa in suka ciyar su goranta wa mutum, ba sa gori, wala adha da kuma cutarwa. Me to me cutarwa? Huwa sab, shine ka dinga zagin mutum, dan kazan nan ai mu muka masa kaza. Akwai wanda fa in zai abin nan kika sai ya zage ka, ai na sai mai adilita, ni na sai mai kaza, ni ne mai kaza. To kai kuma Allah amin yi maka ababen da Allah maka ai ba sa kilguwa. Diyanka ba Allah ya baka ba, matarka ba Allah ya hada ku ba, kuɗin da kake takawa da su na Allah ne, gidan kake takawa da shi waye baka? Duka wannan ababen ba ne ba bace. To cutarwa shine ka zage mutum, ka zage sa saboda kana yi masa. Akwai wanda fa in zai maka ma sai ya dan kazan kazan nan sannan a baka. Haka dai ya amshe bawo Allah saboda talauci. Kaga tsohon najidin nan ko bai da imani, Allah raba kowa da shi. Da kuma kai ƙara yawan kai mu wani mun gaji da shi, mun gaji, mun gaji, mun gaji, mun gaji. To shine cutarwa. Nahu muka zo muka yi masa kaza ya bari akai kaza, wannan shine ake cewa cutarwa. To Allah ce su masu imani na gaske idan suka ciyar ba sa biyarwa su biyo da cutarwa da kuma gori, yi ma bayin Allah gori. To shi wannan al'aza yafi alman. Ya gwara ai maka almanu da ai maka al'aza. Ya gwara a goranta maka ai muka maka da zo ana zagin ka ana aibanta ka cikin al'umma. Sai Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, wa inna bayun Allah suna da ladar su a wajen Ubangiji subhanahu wataala, suna da lada a wajen Allah subhanahu wataala. Idan aka ce lahum ajruhum inda rabbihim, al'ajar mafiya yawan masu tafi akan cewa shi da Allah ya baka aljanna. Jama'a mun fahimta, ba mafi girman al'amari da Allah zai wa dan annabi Adam kamar Allah ya sanya shi aljanna. Shi yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a sun zame dantse ƙwarai wajen neman aljannan nan, ba sa wasa. In aka ce ga abin da za a yi a samu aljanna, wallahi ba sa wasa. Kuma na faɗa a satin da ya gabata na ce duk wanda Allah ya baiwa kuɗi ko wallahi alazim ya sani ko bai sani ba, ya so ko bai so ba, Allah ya ba shi hanyar shiga aljanna sai in yaki. Allah ya ba su hanyar shiga aljanna sai yaki. Nan muka da kissar Uthman dan Affan, Allah ya kara masa yarda.
Har ga annabin Allah yana wa Usman dan Affan addu'a, ciyarwa da raƙumi 1000 ya doka yauni 1000 ya ɗauki yaunin su, abincin da za su ci da abincin wanda yake sama da kuma abincin da zaka bar ma iyalinka, har mutum 1000, da kuma takubba da duk abin da ake da buƙata na yaki. Sai ga manzon Allah ya miƙe cikin dare yana cewa Allahumma Usman bin Affan, ya Allah bawanka Usman dan Affan, Allah ni na yarda na aminta da shi, Allah ka aminta da shi, kare da shi. Har annabin Allah ya kai subahin yana wa Usman dan Affan addu'a, wannan dalilin yi ciyarwa ne yayi. Yasa annabin Allah ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, duk abin da Usman zai yi wallahi sai ya mutu da imani, kuma ya mutu da imani. Dan manzo Allah ya bar cewa zai mutu shahidi. Wata rana annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana saman dutse da shi da Abubakar Siddiq da Umar da Uthman. To sai dutse ya dan kada, ya girgiza, ya motsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sama. Annabin Allah yana saman dutse, sai dutsen ya motsa. Sai manzon Allah ya bugi dutsen da kafafunsa ya ce zauna ko mun kai wannan dutsen, baka san su waye ba akan ka, wanda yake akan ka annabin Allah ne da siddiqul umma da kuma shahide guda biyu wanda za a kashe su ta hanyar Allah subhanahu wataala. Suwaye siddiqi a nan? Abubakar ne Siddiq. Kaga shahidan guda biyu suwaye? Uthman da Umar dan Khattab, kuma kowanne kashe shi aka yi. Annabin Allah ya ba su labarin cewa za a kashe su, kuma ba su tsorata ba dan za a kashe su a tafarkin Allah subhanahu wataala. Dan kokowa bai ji haushin mutuwa ba a hanyar kokowa sai sahabin annabin Allah. Shi yasa ya Umar dan Khattab ya fito sallah da subahin, Abu Lu'lu'ul Majusi la'natullahi alaihi ya soke sa da yuka mai kai biyu, ya sanya mata dafi, ya soka wa Umar dan Khattab, ya soke mutum 12 cikin sahu, kuma ya daba makansa. Ya kashe 12, ya kashe Umar dan Khattab kuma ya kashe kansa. Kaga yayi mutuwar shahada kenan ko? Usman dan Affan shi yana karanta Qur'ani ma a gidansa, dan har Ali ya turo masa wata tawaga ta rundunar sahabbai su kawo masa kariya, su kawo masa agaji. Yana karanta Alqur'ani, ya zo daidai faɗin Allah subhanahu wataala fasayakfikahumullah, Allah zai wada, zai ya isar maka su. Na aka daba masa yuka a daren da za a kashe shi, dan ya mutu ranar Alhamis. A daren Alhamis kin yana barci ya zabura cikin dare. Matarsa ta tambaye shi, ya amiral mu'minin, ke faruwa? Yace mata ba zai kai labari ba, shi fa ya zo ƙarshen rayuwarsa kenan. Tace Allah yana tare da kai. Yace na san da wannan. Tace me ya faru? Yace na yi mafalkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na ga Abubakar Siddiq, na ga Umar dan Khattab, abin da suka faɗa min cewa yau fa tare da su zan yi budin baki, tare da su zaya budin baki. Kuma haka aka raba kalla, yana azumi ranar Alhamis, yana karanta Alqur'ani mai girma, aka kashe sa. Duka wa'annan bayan Allah sun taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su taba goranta wa manzon Allah ba, musamman ma Abubakar Siddiq. Annabin Allah cewa ya dukkanin ku nan kowa ya yi min na harama masa, amma wallahi ni da Abubakar sai dai kawai in ce Allah ya sakan ka masa, yayi abin da ba zan iya rama masa ba. To dan Allah da ni da kai kowanne ya tambaye kansa wani abu ne yayi addinin na wanda ko an je gaban Allah subhanahu wataala kai alfahari da shi. Kowanne ya tambaye kansa, balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya san kansa. Ana zancan ciyarwa ne ba wani fa kai hatta karan kansa ho bai ci ba da kansa, ballin tana ya ciyar da wani. Hatta karan kansa bai ciyar ba, bai iya kula da kansa ba. Akwai wanda matansa wallahi kuka suke da shi saboda ba a ci. Allah ya bashi kuɗi na fita hankali, amma ba a rubu da cin bakar miya da garin masara. Har kaga mutum wai diyansa, wai kana Alhaji ana kiran ka a gari, Wai diyanka suna jin tsoron cin tuwon gidanka saboda wai masara ce, kullun masara ce. Duk ka bi ka tsuwar da mata. Allah ya sauke, sai sun kwana biyu kuma ka sake sabon zubi. To Allah ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladar su a wajen Ubangiji subhanahu wataala, shine Allah zai ba su aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro a tattare da su, ba sa tsoro. Ma'ana wa'annan bayun Allah ba sa jin tsoron abin da za su fuskanta na irin alkiyama. Duk abin da zai faru a alkiyama, su Allah ya ba su lamunin sun wanye lafiya. Domin tashin hankali yana alkiyaman ko tashin kiyamar musiba ma tsayuwarta ba, alamun ta ba tashin hankali, balantana ita kanta tsayuwarta. To cikin abin da suke fuskanta na al'amarin alkiyama, Allah ce la khawfun alaihim, ba sa tsorata, hankalin su kwanci, kowa na cikin tashin hankali amma su cikin natsuwa suke. Wala hum yahzanun, kuma Allah ce ba za su yi bakin ciki game da abin da suka bari na iyali ba, saboda sun bar sun taimaka wa bayun Allah, haka Allah ba zai bar zurriyarsu ba a walakance. Jama'a mun fahimta? Ka zamanto mai taimaka wa bayun Allah, sai Allah ya tsare maka zurriyarka a bayanka. Shi yasa Allah ya zargi masu cin dukiyar marayu, ya ce wala yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afa khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Daga cikin magabata ya ce ni ina yin aikin alkhairi ba dan kaina ba fa, saboda iyali na, saboda iyana baya garan. A kafi da Allah ya ba mu labarin wancan, wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihah. Arzikin nasu ne fa, amma saboda dalilin albarkacin uban sai Allah ya tsare musu. To Alhaji, in ka tara kuɗi bila adadi, in dai har ka zamanto ba na gari ba, to wallahi ba shakka duk abin da ka bar madiyanka zai iya salwanta. Mutun nawa ne aka masa dukiyar da bata ilguwa, amma kuma yau ya zamanto riga da zai sanyawa sai an tallafa masa da ita. Allah ce wala hum yahzanun. To Allah ya hana mu bakin ciki a duniya da alkiyama, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya mu wanye lafiya, ya gafarta mana kurakuran mu, ya sanya aljanna ce makomar mu. Muna ƙara tawassuli da sunayen Allah alhayyu alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Duk wata buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa. Wannan ƙasar tamu, Allah ka san halin da muke ciki, Allah kai ka jarrabe mu da wannan, kuma Allah mun karɓi jarrabawa mun yarda. Allah ka zaba muna abin da yake alkhairi. Yalla duk wanda ke nihin mu da alkhairi Allah ka kawo mana shi. Yalla duk wanda ke kulla mana sharri a wajen ƙasa ko a cikin ƙasa, Allah ka san sa, ka san kowaye, Allah ka shirye sa in mai shiryuwa ne. Allah in baya shiryuwa, Allah mun hada sa da kai, Allah kai ka san abin da ya dace da shi, Allah kai masa, Allah kai masa. Allah ka samu wanye lafiya, ka gafarta mana kurakuran mu. Ƴan kasuwan mu Allah ka sanya albarka a cikin kasuwancin mu baki ɗaya. Ma'aikatan gwamnati mu da masu aikin hannu gaba ɗaya, Allah ya sanya albarka cikin sana'ar kowa. Wanda ba sa da sana'ar Allah ya ba su masu albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.